Mijina Sirrina, littafi na 11. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, Annabi mu, Annabi Rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sabansa da da suka bi sha ta farke madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mijina Sirrina, littafi na 11. Yayin da littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda laifin Amadi ba. Saurayi mai class irin shi, kyakkyawa, mai ilimi, komai nashi da classic guys, amma sai faman wahalar da shi Nadiya take. To baby, bye. Fita yayi yana yi wa Amira sallama. Amira, sai an jima, Allah ya ƙara sauƙi. Amin ya Ahmad, Allah ya kiyaye hanya. An gode, madalla. Kallon Nadiya Amira tai. Anti Nadiya, gaskiya wallahi abin da kike waya Ahmad yayi yawa. Kirikiri fa kike nuna ba kya san shi. Gashi ya yi ta miki magana amma kin yi banza da shi, sai ki ga dama ma za ki amsa masa. Ke, ina wasa da ke? Ni sa ke ce? Kar ki min rashin kunya, wallahi yanzu nan jikinki zai gaya miki. A littafin da ya gabata, masu saurare, idan ba ku manta ba, ba mu manta ba, a wurin mu ka dakata, yanzu kuma za mu wuce ba tare da ɓata lokaci ba. Idan kuwa kika kuskura kika dakatar min, ni ma sai na yi miki yadda ba ɗan banzan duka. Kin ga yarinyar nan ko? Mama ta faɗa bayan ta shigo cikin falon saboda ta ji duk abubuwan da suka faɗa. Faɗa mama ta ci gaba da yi, inda ta shiga ba ta nan take fita ba, don ta ce wallahi tana kuskura ta mata wani abu ita ma ya ta mata. Haba, abubuwan naki ai sun wuce hankali. Na rasa wani irin kafiya da shegen taurin kai Allah ya baki. Yarinya sai ka ce mutanen farko a taurin kai. Shi wannan yaron me nashi a ciki da zaki rinka wulaƙanta shi? Sai ka ce shi ne ya je ya ce wa ya Kabir din ya sake ki? A kanki aka fara ne? Rabuwar aure da zaki bi ki tsangwami yaro kamar shi ne ya yi miki silar mutuwar auren? To bari ki ji, abin da Amira ta faɗa miki gaskiya ta faɗa, sannan wallahi matuƙar ba kya so, baki so mai son ki ba, to kuwa zaki so maƙiyinki. Haba, ka ji min yarinya mai masifar taurin kai kamar baki san kaddara ba. Hawaye ne shar suka fara bin kumatun Nadiya, ita ɓacin ran nata, wato ma har su mama ma sun mamanta da bakar azabar da ta sha da damuwar da ta tsinci kanta a shekarun baya. Ta sanadiyar da ɗa namiji ya jefa ta, har ciwon hawan jini sai da ya kama ta, da ta zo Allah ya kaddara da ƙarar kwana ma ta zo da mutuwa ce. Amma shine yanzu tun ba a je ko ina ba har ma sun manta da wannan abin da ya faru a baya. Suna ganin laifinta saboda kawai wannan yar ƙaramar yaudarar da Amadi ya shiryo mata. Yanzu mama, laifina kuka gani kenan ko? Kun manta halin da na shiga a baya? Kun manta damuwar da ya Kabir ya jefa ni? To ai Nadiya, mutane ba su taru suka zama ɗaya ba. Kowa da halinsa. Ki manta da Kabir, ki fuskanci Ahmad mai son ki da gaskiya. Wallahi ni dai mama bana son shi. Ni bana son shi. Bana son shi. Haka ya Kabir ma sai da na nace bana son shi, amma aka matsanta min har sai da na aure shi. Daga ƙarshe min butulci. Ni ba zan yi aure yanzu ba. Ta faɗa cikin kuka tare da kife kanta a hannun kujera tana kuka haikan haikan. Tsayawa kawai mama tai tana kallon ta, amma a can ƙasan zuciyarta tausayinta take ji saboda ta san tsoron sa sake shiga irin halin da ta shiga a baya take yi. Sai dai amma kuma tunda ta samu mai santa da gaskiya, ai ba za su zuba mata ido har ya subuce mata ba. Juyawa mama ta yi ta fita ba tare ta sake yin magana ba, ta bar Nadiya tana faman shekar kuka alamar tana jin haushi abin da mama ta mata. Amira ce ta ja kujera ta je kusa da ita ta zauna ta fara bata baki. Anti Nadiya, dan Allah ki shiru. Allah ya baki haƙuri, amma wallahi ya Ahmad yana son ki, ni tausayin shi ma nake ji saboda gaba ɗaya bashi da buri sai na kyautata miki. Baya son ɓacin ranki, na san ma wallahi ko auren sa ma kika yi sai yadda kika yi da shi, tunda yana son farin cikin ki. Ɗagowa Nadiya ta yi fuskar ta shaɓe-shaɓe da hawaye. Haba Amira, ai bai kamata yanzu a ce dole sai na yi aure ba, tunda na yi auren nan na ji abin da ake ji, na ji me ke a cikinsa. Yanzu dan Allah ko a mafarki kin taɓa zaton cewa yaya Kabir zai min haka? To shi da yake ɗan uwana ma jini na ga abin da ya min, ina ga wanda yake bari bana da haɗin komai da shi. Ya Kabir fa jiya ya zo gidan nan ya ce min wai dole sai na bashi yaran shi, har su zancen zai kai ni kotu a kai. Baki buɗe don tsananin mamaki Amira ta kalle ta. Ya Kabir ɗin ɗan rashin mutunci, dan me mutumin da bai sake bi ta kan yaransa ba amma shi ke ikirarin a bashi su? Wallahi Amira da gaske nake ba ƙarya ba. Tsabar ɓacin ran shi ne fa da fargaba ya haifar min da rashin lafiya da nake ciki a yanzu. Allah ya rufe asiri, amma ai babu alƙalin da zai bashi super deal a yanzu.
Mama da ke waje tana jin duk abin da suke faɗa, amma bata ce komai ba, sai dai ta cika da mamaki ƙoƙari irin na Kabir. Lokacin da Ahmad ya koma gida, ya yi niyyar sanar da Hajiya maganar auren shi da Nadiya, amma sai ji ta tsare shi da maganar cewa gobe yayyun shi za su zo, saboda dama sukan ware lokaci na musamman su zo gidan gaba ɗayansu don su tattauna su sada zumunci. Bayan kamar sati 2 sai kowa ya koma inda ya fito. Jin hakan ya sa shi yin shiru har sai da 'yan uwan nashi sun zo sannan zai maganar. Kiran Nadiya kuwa tun da ya dawo yake ta kiranta, duk da idan ta ɗauka ba ta yi masa magana. Daga mm sai mm. Amma hakan bai hana shi sake kiranta ya ji a jikin ba. Kowace rana yana yi mata waya sau 8 aƙalla ko ma fiye da haka. Washe gari tun safe baki suka fara sauka. Anti Dija ita ce ta fara zuwa, ita da yaranta guda uku, biyu maza Mansur da Musin, sai mace guda ɗaya Amal. Hajiya rasa inda za ta saka jikokin nata ta yi don murna. Ɗakin Amadi suka je suka tashe shi daga baccin da yake ta hanyar yin tsalle a kansa. Dole babu shiri ya tashi zuwa Anti Dije. Da kamar minti 20 Anti Siyama ta zo, domin ita a gari take. Tana zuwa ya Yasin na zuwa shi ma, amma shi bai zo da matar shi da yaran shi ba. Shi kaɗai ya zo nan gidan. Ya gauraye nan gidan, ya gauraye da hirarsu da shewarsu na yara. Anti Dija da Anti Siyama kuwa sai wasan su suke suna tsalle a jikin Amadi. Girke-girke kala-kala Hajiya ta sa aka shirya musu, amma kuma duk da murnar ganin su bai sa ta manta da shalelen Amadi ba, domin komai ta ce autanta, komai autanta, komai nata autanta. Sai bayan sallar azahar sannan Anti Hamida ta zo, wacce ita Amadi ke bi. Nan gida ya sake hargitsewa da murna. Cike da murna ganin juna suna shiga gaggaisawa kafin suka hau kan tebul domin ɗiban garar da Hajiya ta sa aka shirya musu, wato dinner. Kowa a cikinsu tsokanar Amadi yake, sai ka ce wani kakansu. Daga kowa ya ɗebo tsokanarsa sai ya ce autan Hajiya ko Anti Amadi kaza. Har dare suna tare a falon Hajiya suna shan hirar yaushe gamo. Sai misalin ƙarfe 11 sannan suka fara ƙoƙarin neman makwanci. Anti Amadi a ɗakinta, "A ɗakin ka fa za mu kwana yau, sai dai ka dawo falo kan doguwar kujera ka kwana," Anti Dije ta faɗa tana riƙe da Amal akan kafaɗarta. "A'a, babu mai kamin auta falo, yana ɗakinsa, ku je ku kakkaɓe ɗakin. Ku je ku kakkaɓe ɗakin ku, ku da 'ya'yanku," Hajiya ta faɗa. "To Hajiya," Anti Dije ta amsa mata ta wuce ɗakinta. Ɗakin shi shi ma Ahmad ya wuce ya je shirin bacci, yana son ya kira Nadiya, yana tsoron ko ta yi bacci. Kar ya tashe ta. Daga ƙarshe dai ya yi haƙuri ya ƙyale ta, bai kira ta ba. Kamar ko da yaushe yadda suka saba suna tattauna abubuwan da suka shafe su a kowane zama, yau ma sun yi irin wannan tattaunawa. Sai dai Ahmad ya ji kowa ya sanda Ahmad ya ji kowa ya gama faɗin abin da yake son faɗa sannan ya ce yana da magana. "To autan Hajiya, muna jin ka, me ya faru?" Yasin ya ce da shi. "Yaya, dama wata yarinya ce nake so, kuma iyayenta sun ce na turo magabata na." Shiru dukkaninsu suka yi, babu wanda ya magana. Shi kuwa Yasin zubawa Amadi ido ya kawai yana kallon sa. "Kai Anti Amadi, me ya kai ka nemo aure tun yanzu?" Anti Dije ta faɗa tana mamakin sa. "Anti, wacce nake so na gani shi yasa." "Ai ko za ka yi aure sai ka bari ka cika shekara 30 tukunna ko?" Anti Hamida ta faɗa. "Ni fa ba da ke nake ba," ya ce da Hamida saboda ita yake bi, saƙon shi ce. "Kai da ya kai min rashin kunya," ta faɗa tana hararen shi. "Wai ma duk ba wannan ba. Kai yanzu ko an ce za a yi maka aure sai ka yarda? Iya masters fa gare ka kaɗai. Sannan baka da gida, baka yi gida ba. Baka jima da fara aiki ba. Haba Anti Amadi, ko dai sauya shawara kai?" Anti Siyama ta faɗa. "Anti, ni dai ko bani da gida zan yi aure na yanzu." "Ba za ka yi ba. Babu wanda zai maka aure yanzu. Ka buɗe kunnenka da kyau ma ka ji, karatu za ka koma nan next month. Don haka kar ka sake min maganar aure yanzu," Yasin ya ce da shi cikin faɗa. Jin babu wanda ya goya masa baya ya sa idanuwan shi kaɗawa suka yi jajir. Zuciyarsa ta soma raɗaɗi. Yana jin kamar ƙirjinsa za ta fashe. Zuciyarsa na wani irin raɗaɗi, ya dubi yayan nashi idanuwansa jajir. "Yaya, to idan ban yi aure yanzu ba sai yaushe zan yi?" "Sai lokacin da ka girma ka isa aure tukun za ka yi. Kai ba ma tun daɗewa ne maka gargaɗin kula 'yan mata ba, wato sai da ka kula su ko har wata ta yi nasarar janye hankalinka to? To bari ka ji in faɗa maka wani abu, kai da yin aure sai nan da 5 ko 6 years, amma ba yanzu ba." "Yaya, ni wallahi ba zan iya ƙara ko da nan da shekara 1 ba tare da na yi aure ba." Jin abin da ya ce da su, dukkanin su kallonsa suke cike da mamaki. "Kai yanzu har ka isa aure? Lallai ma. Amma wallahi ka yi ƙanƙanta da yin aure yanzu," Anti Hamida ta faɗa tana jijjiga kai. "Idan na yi ƙanƙanta da aure, amma ai ban yi ƙanƙanta da yin iskanci ba ko?
Wata tsawa Yasin ya daka masa, "Wallahi kar ka kuskura. Idan har ka kuskura kai abin da bakinka yake faɗa, wallahi sai na raunana ka, sai na yi maka illa. Har mu za ka duba ka ce ka isa yin iskanci? To bismillah, ga wurin nan ka je ka yi. Tunda abin naka ba na hankali ba ne, to wallahi ƙasar ma gaba ɗaya za ka bari, za ka koma karatu." "Yaya, ni ban ce zan zama ɗan iska ba, amma maganan gaskiya, maganin hakan kawai a yi min aure. Kuma a nan kusa, kuma ko karatun ma zan koma, to a fara yi min aure tukunna." "Idan bakinka ya sake ya ambaton kalmar nan na aure, sai na fasa maka baki yanzu. Wai yaron nan ma yaushe ka zama haka? Oh, lalle kam, ka je jami'a ka ga 'yan mata ko? Dole ka zo gaban idona kana faɗa min haka. Amma to ka sani ba mu shirya yi maka aure ba. Ka ji ko? Ba mu shirya yi maka aure yanzu ba, bari ka ji." Yasin ya faɗa cikin faɗa. Tashi Amadi ya wuce ɗakinsa, idon shi yana ƙoƙarin kawo ƙwalla. Ita dai Hajiya tun da aka fara maganar bata ce ko ƙala ba, saboda Yasin shine babba kuma yanzu shine kamar uba ga Amadi. Shi yasa ba za ta goyi bayan Amadi ba, gudun kar wata matsalar kuma ta kunno kai. Amma ita tana jin za ta goya masa baya tun da auren yake so, gashi da bakinsa yana cewa idan ba a yi masa ba zai zama ɗan iska. Tun da Amadi ya bar wurin su Anti Dija suke tattauna magana da yayansu Yasin. Amma ita Anti Hamida ta ɗan sauko, tana ganin gara a yi masa auren tunda ya nuna yana so. Sai dai Yasin ya kafe kai da fata, ya ce ko zai yi masa aure sai ya yi shekara 35 a duniya. Tunda Ahmad ya shiga ɗaki ya zauna yake kuka, rabon da ya kuka har ma ya manta domin tun rasuwar mahaifinsu, amma yau akan Nadiya ya zauna yana kuka. Har Hajiya ta shigo kukan yake, hakan ya bata mamaki. "Auta na kuka? Kuka kamar ba namiji ba? Haba auta, yi shiru, akan aure ne fa. In dai aure ne za a yi maka, ka daina kuka, kaji?" "Hajiya, amma kina ji yaya ce wai sai dai in koma makaranta amma ba zai min aure yanzu ba. Ni babu karatun da zan koma wallahi har sai an yi mini aure." "To ya isa, ai na ce za a yi maka, ba shi kenan ba?" "Hajiya, tun da yaya ce ba zai yi ba, ai na san ba zai yi min ba. Ai ni na ce za a yi maka, kama daina damuwa akan wannan kaji, share hawayenka." Jin Hajiya ta goyi baya sai ya ji hankalinsa ya kwanta, zuciyarsa ta yi sanyi, nan ya saki jikinsa saboda ya san yanzu ba shi da matsala. Nan ta kama hannun shi zuwa kan dining. Washe gari da safe bayan sun gama yin breakfast, Yasin ya kalle shi. "Na tura maka link ɗin da zaka cike form ɗin makarantar da zaka koma. Ka duba email ɗinka." "Yaya, baki na yi ba, amma ni fa ba zan koma karatu ba har sai na yi aure." A zuciya Yasin ya tashi zai kansa, Anti Siyama ta yi gaggawar shiga gabansa. "Yaron nan, na ga alamun duka kake so in yi maka wallahi. Ni kake faɗa wa cewar ba za ka koma karatu ba har sai ka aure? Kai har wani karatun kirki kai? Master ɗin da kai shine har kake ganin karanka ya kai sai koko? To mata nawa ne masu master yanzu? Banza, shashasha mara tunani. Ni dai ko secondary gare ni ya ishe ni in yi aure. Kuma in dai ba lalata yaran mutane ake so in fara ba, to a bar ni in yi aure." Ya faɗa kufule. "Kar ka fasa, ka je kai duk abin da za ka yi, Yasin." Yasin ya faɗa a zuciyarsa, "Yasin, ka je kai duk abin da za ka yi." "Kai ya Amadi, wai bakinka ba zai shiru ba?" Anti Dije ta faɗa. "Anti, ai ni ba rashin kunya nake yi masa ba. Ni kawai aure nake so, wallahi idan har ban yi aure ba komai yana iya faruwa." "Auta, tashi ka je," Hajiya ta ce da shi saboda jin yana ƙoƙarin yi musu taɓargaza. Matsalar 'yan auta kenan, wallahi ba sa da kunya, ga shegiyar shagwaba. Anti Hamida ta faɗa. "Ai wanda kika ji kaɗan ne, ni fa daga ce masa baya yawo sai ce min yayi waito zai fara zuwa hotel da clubs yana hutawa." Anti Siyama ta faɗa tana dariya. "Zan yi maganin sa ai, wallahi karatu zai koma nan da one month. Yaya, abin da nake so da kai, tun da yaron nan ya nuna auren yake so, to mu yi masa saboda mu kare masa mutunci, sannan mu kare wa kanmu. Domin in dai ba mu yi masa aure ba kuma yana so, to fa shaiɗan ba zai bar shi ba, zai ta ingiza shi, daga ƙarshe a zo a shiga halin da ba a so. Don haka ka yi haƙuri mu yi masa auren tunda ya nuna yana da buƙatarsa, kuma karatu ya ce zai koma, amma sai an yi masa aure." Hajiya ta ce da su tana riƙe da kumatunta. "To Hajiya, shikenan, za a yi kamar yadda kika ce, amma ke fa ki tuna shekarun yaran nan kwata-kwata fa 28 ne kacal fa, ko 30 bai ba," in ji Yasin. "Eh, babu komai, mu dai mu yi masa, shikenan mun fita haƙƙinsa," Hajiya ta bashi amsa. "To shikenan Hajiya." Akan haka suka tsaya na za a yi wa Ahmad ya aure, amma sai lokacin Har a lokacin Yasin bai huce ba, haushin Ahmad yake ji saboda duk barazanar da ya daɗe yana yi masa akan cewar babu shi babu kula 'yan mata, amma shine sai da ya kula su, lallai yaron nan ma. Ahmadi kuwa duk da bai san abin da Saja suka tattauna ba, bayan tafiyarsa hakan bai saka ya ji son auren Nadiya ya ragu a cikin ran shi ba. Shi yanzu ne ma yake jin wani shauƙin santa a cikin zuciyar shi. Wayar shi ya ɗauka ya kira ta. Fitowar ta kenan daga wanka, kamar ba za ta ɗaga ba ta daure ta ɗauka. "Baby na, ya jikin?" "Da sauƙi." Shiru yayi yana sauraren muryarta har ya ji ta yi shiru. "Yanzu me kike yi?" Sai da ya fi minti 5 da tambayar ta sannan ta bashi amsa. "Abu nake yi." "Menene shi? Faɗa min sai yanzu ta yaki." Shiru ta yi masa har sai da ya sake maimaita. "Daga wanka na fito, zan shirya. Sai an jima." "Dan Allah tsaya ki ji, kar ki kashe dan Allah, kin ji? Kin ga da ina kusa ni ne zan yi miki wanka. Ni ne zan shiri." Kit ta kashe wayar, a cikin zuciyarta tana mamakin sa, dama haka yake shi ma. A fuska kamar Sali, ashe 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 shi ka. Murmushi yayi saboda shi kanshi bai san lokacin da ya soma sakin layi ba. Kwana 3 da tsayar da magana za a yi wa Amadi aure, Yasin ya sake taron su, ya tara su, ya fara tambayar Amadi wacce yarinya da yake so. Sunanta Nadiya. A ina gidansu yake? A Rano suke. Dukkaninsu mamaki ne ya kama saboda sun zaci zai ci Abuja, sai suka ji sabanin haka. "Good, wace ce ita? Sannan waye mahaifinta?" Mahaifinta babban ɗan kasuwa ne, sannan yana aiki a state government. Ita kuma ɗaliba ce a KUT, amma bazawara ce, ta taɓa aure kuma tana da yara biyu. A tsorace Yasin ya kalle shi yayin da yayin shi mata suka hau sallati da sallallami. "Inna lillahi. Auta, bazawara?" Hajiya ta ce da shi cikin mamaki. "Anti Amadi, bazawara fa kace? Kana da hankali kuwa?" Anti Diza ta faɗa cikin zaro ido. "Da hankali na anti. Ai ba haramun ba ne. Ni wallahi ita nake so kuma ita zan aura." "To ko ba za ka aure ta ba, ko da kuwa za ka mutu. Ka ji yaro shashancin banza kawai. Sai ka ce mara mafaɗi, ka rasa wacce za ka so sai bazawara. Sha sha sha." Yasin ya faɗa cike da mamaki. "Gaskiya auta, ni ma a nan ban goyi bayan ka ba. Ka je ka sauya shawara saboda ni ma ba zan goyi bayan da ka auri bazawara ba. Ai sai ta rinƙa yi maka wayo." Hajiya ta ɗora ta nata jawabin. Hajiya, Kai, tashi ka fita daga nan. Tashi ka fice ko in zo in yi bal da kai. Yasin ya faɗa a zuce. Tashi Amadi ya fita, hankalinsa ya kai ƙololuwar tashi. Ransa ko idan ya yi dubu to ya ɓaci. Kai, Mama Amir, na ransa da Allah maganan ki na tuna. In kin san sanda kika yi ki tuna. To, lallai kam. Ko gabansa da ƙyar yake gani saboda tsananin damuwa da ɓacin rai. Ɗakinsa ya shiga ya zauna, zuciyarsa tana faman yi masa zugi da zafi. Gaba ɗaya ya ma rasa abin da zai yi, kuka ko me. Tagumi ya jikinsa sai tsuma yake. Gaba ɗaya babu wanda ya goyi bayan Amadi ya auri bazawara. Har Hajiya wannan karon ta ƙi bin bayansa. Anti Siyama kuwa cewa ta yi ai ga kanwar mijinta nan Zi da ke mutuwar son shi, a aura masa ita kawai. A nan ne ma kuma Hajiya bata ba da goyon baya ba, ta ce a dai ƙyale shi ya sake nemowa da kanshi, ba wanda zai masa auren dole. Tunda Ahmad ya shiga ɗaki bai fito ba, sa Hajiya sun yi tsammanin ko fushin ne har a lokacin bai huce ba. Ashe ba haka ba ne, zazzaɓi ne mai zafi ya rufe shi, don haka babu shiri ya kwanta ya lulluɓe da bargo. Yana nan kwance har la'asar ta yi, ganin bai fito ba ya sa Hajiya leƙawa ɗakin nasa, nan ta hango shi kwance cikin bargo. Hankali a tashi Hajiya ta je gaban gadon tana kiransa. "Auta, auta na, me ya same ka?" Jin jikinsa da zafi zafi jau lokacin da ta yaye bargon. "Baka da lafiya ne shine baka faɗa min ba auta? Me yasa?" Kamar Hajiya za ta yi kuka ta fita ta kira yayunsa, nan ta taho masa da abinci da magani. Kamar ƙaramin yaro haka ta saka shi gaba ta bashi ya ɗan ci ya sha magani. Wani irin ciwo kansa yake yi masa kamar zai bar gangan jikinsa. Kasancewar auta ne shalele, kowa sai da ya nuna damuwarsa akan rashin lafiyar Amadi. Nan aka manta da batun maganar auren da ya ce zai yi, amma shi abun yana nan a cikin ransa. Har dare yayi dukkaninsu suna ɗakinsa ana hira, shi kam yana kwance kansa akan cinyar Hajiya tana shafar kansa kamar wani jariri. Lokacin da ya ga kowa ya fice sai iya Hajiya ya samu damar yi mata magana. "Yanzu Hajiya kun kyamace in je in yi zina akan ku aura min wacce nake so? Hajiya, idan fa ba ku yi min auren nan ba fa, tunda ina son yarinyar nan kuma a ce ita ma tana sona, to fa shaiɗan zai iya ribartar mu mu aikata abin da ba shi kenan ba. Saboda za mu rinƙa ganin ai tunda ba za a bar mu mu mallaki junanmu ba, gara mu aikata komai."
Amma idan har kuka amince na aure ta Hajiya, kun taimaka wa rayuwata, sannan kun taimaka mata ita ma. Kuma ni ban ga abun gudu a auren bazawara ba, tunda annabi mu ma da ita ya fara, alhalin shi ma bai taɓa yin aure ba. Dan Allah Hajiya, ke min wannan alfarma a matsayinki na mahaifiyata. Ku banni na aure Nadiya. Shiru Hajiya ta yi na wani lokaci sannan ta shafi sumar kansa. To autana, ka bari zan duba na gani, ka san na fi kowa son ka, shi yasa ba zan taɓa bari wani abu ya cutar da kai ba. Zan yi maka istihara na gani, idan har aurenka da ita alkhairi ne, Allah ya tabbatar, idan kuma ba alkhairi ba ne, Allah ya sauya maka da wacce tafi alkhairi. Yauwa Hajiyata, insha Allah ma alkhairi ne, Allah ya sa haka. Sallama Hajiya ta yi masa, ta tashi ta fita ta ja masa ƙofar. Shiru Ahmadi yana tunanin Nadiya a cikin ransa, shi ko da ko zai koma karatu to ya fi son sai an ɗaura aurensa da ita, saboda gani yake muddin ya tafi bai aure ta ba, to kafin ya dawo ni ya aure masa ita, don ba za a taɓa barinta ta jira shi ba. Kallon Asabe Kabir ya yi, zuciyarsa cike da jin haushinta, nan ya fincike hannunta daga jikin kwalar rigarsa, amma bata haƙura ba sai da ta sake ci kwaikwayar rigar nasa ta ce, "Sake ni, sake ni na ce, ko jikinka ya faɗa mi, sake ni, sake ni na ce, ko jikinki ya faɗa miki yanzun nan," ya faɗa cikin ƙaraji. Maimakon ta sake shi sai jan rigar tasa ta yi ta keta ta, nan ya rufe ta da duka, ita ma tana ramawa, amma da yake karfinsa da nata ba ɗaya ba ne ya sa ya yi mata lilis. Zaginsa ta hauyi tana cewa dole dai sai ya zauna da ita, ko yana so ko baya so. Cike da baƙin ciki ya je ya sauya kayan jikinsa ya bar gidan. Kusan ko da yaushe aka ce take faruwa tsakaninsu tun daga lokacin da aka fara na farko. Kullum cikin faɗa suke da zage-zage, ta zage shi tas, shi kuma yana ta mata, idan har ya ga zagin ya yi yawa ya ci ubanta ya naɗa mata na jaki. Shi kansa idan ya zauna sai ya rasa gane wace irin musiba ce ta sauka kan shi. Nadiya ce ta faɗo masa, nan kuma ya ji hankalinsa ya sake karkata ga a gare ta. Take zuciyarsa ta fara yi ayyana masa wani abu wanda ban san menene ba ne, don haka zan ƙara barin shi. A ɓangaren Nadiya kuwa tun tana fushi akan faɗan da mama ta yi mata har ta haƙura ta ware, amma bata taɓa sanin cewa Abba ya yi magana da Amadi akan ta ba. Yau da safe misalin ƙarfe 9 Amira ta zo ta kira ta ta ce ta je Abba na kiranta. Fita ta yi daga cikin bargonta ta ɗauki hijab ɗinta ta nufi falon Abba. Yana zaune shi da mama, ya kammala karyawa kenan. Zama ta yi ta gaida shi cikin fara'a ya amsa, sannan ya dube ta irin na maganar da za a yi mai muhimmanci ne. Ya ce, "Nadiya, wannan yaron Ahmad tun yaushe yake zuwa wurinki?" Gabanta ne ya faɗi ras, ras, domin jikinta ya fara bata cewa Abba maganar aure zai mata. "Abba, ba mu daɗe tare da shi ba, kuma ni wallahi ba ni na faɗa masa gidanmu ba, haka kawai na gan shi ya zo." "To Nadiya, in banda abinki, ai mai son ka shi yake zuwa inda kake. Sannan a gaskiya ni na yaba da natsuwar yaron nan. Wannan dalilin ne ma yasa na bashi dama domin ya turo magabatansa a yi maganar aurenku, tunda ke dai yanzu ba karamar yarinya ba ce." Hawaye ne suka fara bin kumatun Nadiya wanda ta kasa magana. "Ki yi haƙuri Nadiya, na san ke mai biyayya ce, sannan mai haƙuri ce akan komai. To yanzu ma wannan biyayyar taki da na san ki da ita, ita za ki yi min, ki auri wannan yaron domin nagari ne. Na san a baya kin yi mana biyayya, kin auri Kabiru wanda baki ji daɗin zama da shi ba. To yanzu kuma insha Allah za ki ji daɗi ko dan biyayyar da kika yi mana." "To Abba." Shikenan kawai abin da Nadiya ta iya cewa, sai kawai hawaye shar suka fara bulbula tamkar wani an buɗe famfo. "Allah ya miki albarka Nadiya. Allah ya sa yaran ki ke ma su yi miki irin biyayyar da kika yi mana. Ki yi haƙuri kin ji?" "To Abba, Allah ya miki albarka. Shikenan tashi ki je ko?" Tashi ta yi ta fita tana faman hawaye, tana zuwa ɗaki ta zauna ta shiga kuka. Kuka take sosai kamar wacce aka rabka wa mutuwa. Ita baƙin cikinta ma Amadi ko ta bakinta bai bi ba, amma shi ne zai tafi wurin Abba kai tsaye kenan, auren dole yake so a yi mata ko me yake nufi? Ta daɗe tana rusar kuka kafin ta ɗauki wayarta ta tura masa text kamar haka. "Yaushe muka yi haka da kai? Yaushe na ce zan aure ka da har zaka je wurin Abba ka ce zaka turo manyanka? Ka taɓa ganin inda aka yi wa bazawara auren dole? Ni na faɗa maka bana son ka? Na faɗa maka bana son ka, ka rabu da ni, ko dole ne na sai na aure ka? Ni dai ka sani muddin na aure ka to auren dole aka yi min, domin ban taɓa jin son ka a cikin raina ba." Ganin message ɗin ya sa Ahmad ya shiga cikin mamaki domin bata taɓa tura masa da text message ba. Yana karanta ya ji hankalinsa ya tashi, nan ya ta kiran wayarta amma ta ki ɗauka, daga ƙarshe ma sai ta kashe wayar gaba ɗaya. Duk da cewa ba shi da lafiya yana zazzaɓi, haka ya figi mota ya tafi Rano saboda fushin Nadiya a gare shi babban abu ne, ko kaɗan baya son fushinta. Ƙarfe 11 na safe isa ƙofar gidansu, Sai dai yau bai zo da niyyar shiga ciki ba domin ƙananan kaya ne ma a jikinsa. Ga zazzaɓi da ke damunsa. Wayar ta ya kira ta ki ɗauka domin ta buɗe lokacin. Tess ya tura mata cewar yana ƙofar gida, ta yi haƙuri ta fito. Dama kamar wadda take jira nan ta ɗauki hijab ta fita a fusace domin sai ta tsatsege shi sannan za ta ji daɗi. Ƙofar motar ta buɗe ta shiga, yana zaune ɗaura kansa a jikin steering motar saboda wahalar da yake ji. Kansa ya ɗaga ya kalle ta, ya sake ɗora shi akan steering yana kallon ta. Baby, me yake faruwa ne? Laifin me kuma na yi? Au, baka ma san abin da kai ba kenan. Yanzu ka yi min adalci da har zaka ji ka wajen Abba, ka kai kanka, ka ce za ka turo magabata a yi auren mu bayan ba ni na baka wannan damar ba. Ka taɓa jin na ce ina son ka, bare har na ce zan aure ka? Ni ba na son ka, kuma ba son ka nake ba. Wancan auren ma da na shi ma ba son mijin nake ba. Ko haka zan ƙare a rayuwana, auren mazajen da ba na son su. Eh, ni shi kenan ba zan ji daɗin aure ba. Kowanne aure da akwai matsalar da zan fuskanta. Eh, kallonta kawai yake da jajayen idanuwansa waɗanda suka yi ja saboda wahalar zazzaɓi. Har a lokacin kansa yana bisa steering motar a kwance. Sai da ya ji ta tsagaita daga masifar da take balbala masa, sannan ya magana cikin muryarsa mai masifar sanyi. Allah ya baki haƙuri baby, wallahi ba ni na kai kaina wurin Abba ba, shi ne ya kira ne ce in turo manya, amma ki haƙuri. Sannan idan kika ce wai ba na son ki, baki min adalci ba. Da a ce yanzu kin san halin da nake a ciki saboda ke, wallahi da sai kin tausaya min. Wani so kike min? Wani so kake min? So ko sha'awa? Babu wani so na da kake, kawai kai dai kana son ka samu wani abu daban ne a tare da ni. Daga nan kuma wulakanci ya biyo baya ko? Murmushi ya kalle ta, sha'awa fa kika ce, haba baby, idan sha'awa ce ke damuna ba so ba, ai da sai in nemi budurwa in magance sha'awata shikenan. To koma dai menene, bari ka ji, ko da a ce zan aure ka sai mun yi yarjejeniya da kai, sannan sai ka yi min alƙawarin guda ɗaya. Har a lokacin fuskarsa ɗauke take da murmushi. Jijjiga mata kai yayi, yarjejeniya, yarjejeniya me za mu yi? Sannan wani alƙawari kike so in yi miki? Zan yi miki shi ko na menene, matuƙar a tare da abun ina tare da shi. To, masu saurare, na san za ku so ku ji wannan yarjejeniya tare kuma da alkawari. Kuma kun ji ni ina tafiya slow motion ko? Ba komai ba ne ya saka sai sauyin lamari. Saboda haka musamman ma mu da masoyanmu ku yi haƙuri. Don kusan zan iya cewa ku ne mutane na farko da zan ba mu haƙuri wurin jinkirin kwanan nan da ake samu a kan wasu littattafai da na fara muku ko? Kuma na san still za ku iya sake kallon cewa na tashi daga kan wani littafi na koma wanda kamar ma ina ga na yi muku alƙawari akan littattafai guda uku ko kusan guda huɗu da na ce muku kaf zan gama muku su. To, mun cire akan so daga ciki saboda an sai da labarin, amma kuma na biya kuɗin labarin zan karanta muku saboda son da kuke ma labarin. Ita mai littafin ta saida, amma na sake biyan kuɗin labarin, an maida ma wanda ya saya kuɗin. Tashar tsakar gida, wato limamin tsakar gida, su suka sayi labarin akan so. To amma na janye, ko in ce na maida musu kuɗinsu, zan karanta muku kamar yadda na niyya. Amma ku yi haƙuri, za mu koma baya. Dalilan da ya sa za mu koma baya kuma da yawa. Wannan kenan. Saboda haka sai in ce ku yi haƙuri sai next month. Don ko na fara ma ba za ku fara jin shi a this month ba. Saboda haka wannan ɓangaren akan so kenan. Sai ɓangaren sauran labaran. Kun san cewa akwai labaran da suna da yawan da ba za mu, ko da na yi alƙawarin cewa za mu haɗa shi a wannan wata, ba zai yiwu ba. Sannan kuma sai jinkiri da muka samu na kwanakin nan wanda muka gaza yi a lokacin da ya kamata. Idan har kun sani ma muna da ƙaura sabon gida wanda za mu yi, kuma na baku kwana 4 ne. Tun ma na ce ina ga da watan da kwana 10 ko ga har mun je 20 something ba mu koma ba. Tun muna da sati ɗaya ma muka koma da kwana 10 sha, har mun je 20 something ba mu koma ba. Ko daga wannan za ku iya gane cewar akwai abubuwan da suka ɗan kun gane ai. Saboda haka sai ku yi haƙuri, shi yasa na ce zan yi amfani da wannan dama wurin ba ku haƙuri. Sai kuma ɓangare na biyu, mutanen da suke bibiya ta a YouTube. Kuma dole ne amfani da wannan dama wurin ba ku haƙuri saboda Kuma dai da matsala wanda labari wani ana yi za a dakata. Saboda haka zan iya cewa insha Allah wannan labarin za mu kammala shi soon, don ba zai ɗauki lokaci ba in ba dai wani abun ya faɗo ba wanda ba mu san shi ba, ba ma fata. Wannan shine saƙon da zan isar muku. Ku kuma mutanen da kuka babbani ayyuka zan yi muku, ko kuma ce za ku ji saƙonku a littafi na gaba saboda babu tam. Mu haɗa littafi na gaba don jin yadda abun zai kasance. A wannan labarin dai, mijina sirrina. Lallai kan mijinta sirrinta, Anti Hadiza ta ce a karanta. Ai, karin tsaya don Allah in ci gaba. To Anti Hadiza, gashi. Mijina sirrina, littafi na 11. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu